Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji auren 'yan Kannywood bakwai da suka ja hankali. Shagalin bikin mawaki Dauda Kahutu Rarara da amaryarsa Aisha Humaira na ci gaba da jan hankali, inda ake ci gaba da tattauna kan bikin a kafafen sada zumunta. Bayan shagalin cin abincin dare na bikin da aka yi a jihar Kano, abubuwa da suka fi ɗaukar hankali sun haɗa da adon amarya da na ango, kwalliya da aka yi a zauren walima da kuma manyan baki da suka halarci ɗaurin auren walimar. Bikin da aka yi na kasaita, musamman ganin yadda mawaki ke jan zarensa a wannan lokaci, har ma wasu ke kwatanta shi da shahararrun mawakan Hausa da suka gabata sanadiyar baje kolin basira da yake yi a cikin waƙoƙinsa. A ranar Juma'a 25 ga watan Afrilu na 2025 aka ɗaura auren Dauda Kahutu Rarara da amaryarsa Aisha Ahmed, wacce aka fi sani da Aisha Humaira, a garin Maiduguri a jihar Borno. Ana ta raɗe-raɗin akwai soyayya tsakanin ma'auratan biyu, amma duk lokacin da aka tambaye su sai su ce aiki ne kawai. Abubakar Bashir Mai Shadda mai shirya fina-finai ne a masana'antar Kannywood, wadda aka yi wa lakabi da King of Box Office saboda yadda fina-finansa suka fi samar da kuɗi a sinima. Producer ya auri jarumar Kannywood Hassana Muhammad, wadda ta ja wasu fina-finan kamfaninsa, ciki har da Hauwa Kulu da dai sauransu. An ɗaura auren ne a ranar Lahadi 13 ga watan Maris na shekarar 2022 a masallacin Murtala da ke jihar Kano. Ɗaya daga cikin bikin 'yan Kannywood da za a daɗe ba a manta da shi ba shine auren taurari biyu da suka tashi a lokacin da suka yi aure, wato Sani Musa Danja da Mansura Isa. A ranar 14 ga watan Yuli na shekarar 2007 ne aka yi auren bikin jaruman, inda aka gudanar da bikin na kece raini da kasaita. Wani aure da ya janyo takaddama da muhawara a shafukan sada zumunta shine Ummi Rahab da Lilin Baba. Ummi ta taso cikin masana'antar Kannywood a matsayin ta hannun damar babban tauraron Adam A. Zango tun daga fim ɗinsa na farko, wato Ummi. Lokacin da auren ya taso, ana ta raɗe-raɗen cewa Adam A. Zango yana adawa da auren, yayin da wasu ke zargin Ummi Rahab ta juye wa wadda ya raine ta a masana'antar baya. An ɗaura auren Ummi Rahab da Lilin Baba a ranar 18 ga watan Yulin shekarar 2022 Tudun Murtala da ke jihar Kano. Waɗanda suka daɗe suna bibiyan harkokin fina-finan Hausa sun san irin tashin da Fati Muhammad ta yi a matsayin ta ɗaya daga cikin taurari mata a farko-farko da suka haska a masana'antar. Wasu na ganin cewa ya zuwa wannan lokacin babu tauraron da ta yi tashe a zukatan masu kallo kamar yadda Fati Washa ta yi a lokacin da take zamaninta. Auren jarumar da Sani Mai Iska ya baiwa mutane da dama mamaki, kasancewar an fi alakanta ta da wasu fitattun taurari maza. Ɗaya daga cikin auren da masu kallo suka fi na'am da shi a tarihin masana'antar Kannywood shine Ahmed S. Nuhu da Hafsat Shehu. Mutanen biyun sun kasance abin so ga mutane da dama da ke kallon fina-finan Hausa a wancan lokacin. Sai dai auren bai daɗe ba, kasancewar ya rasu a ranar 1 ga watan Janairu na shekarar 2007 sakamakon hatsarin mota a garin Azare, jihar Bauchi da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Fim ɗin Lerawa Production da ake kira da Wasila shine ya fito da Wasila Ismail a duniyar fim na ƙasar Hausa. Aurenta da Al'amin Ciroma ya ja hankali sosai, duk da cewa lokacin ba a samu kafofin sada zumunta a irin na yanzu ba. Auren ya ɗauki hankali ne saboda ya zo a daidai lokacin da masu kallon fina-finan Hausa suke ci gaba da tattauna game da fim ɗin Wasila. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.